Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Su Malam Magyazo ne.
Magazo.
Eh.
Ya ƙoƙari.
Ka ga rashin adalci ko? Ka gani? Da sallah karama ya anshi kaji a gurina, bai biya ni bashin kaji ba, amma kaga da babban sallah har ya iya sayan rago.
Ai mutane ba su da adalci. Kaga ya anshi bashin kaji tun ƙaramar sallah bai biya ni ba, amma kuma kaga babbar sallah ta zo ya iya sai rago.
To ga mai kajin nan.
To da ka taka ji. Wannan ragon ina nake da kuɗin siyan shi? Wanda abun kama gyazo, ka san yanayin kasuwanci na. Ba kasuwanci ba ne mai ƙarfi wanda zan iya siyan ko kaji. Bari in siya rago. Wannan ragon Idris Sakwato shi ya bani, ya ce gashi in ji Kawu Sumaila.
Kawu Sumailan da nake ji ana faɗi?
Ana rubuta Kawu Sumaila.
Eh.
Ka san yanzu shi muke shirye-shiryen zaɓa a shekara ta 2023 a matsayin gwamnan Kano. Don haka yasa na jajirce gurin yaɗa manufa akan cewa mun ga kai ga wannan kujera, saboda mutum ne mai adalci, mai taimako, baya so ya ga matasa suna zaman banza ko makamancin haka. Ka manta yana kula da gidan marayu, yana ba matasa jari, dan makaranta yana biya mai kuɗin makaranta da dukkanin sunan alheri wanda talaka zai ji daɗi. Shi yasa muka ce to lallai dole mu jajirce gurin zaɓen shi a matsayin gwamnan Kano shekara ta 2023.
A to tunda ka yi min cikakken bayani, ni ma na gamsu da bayaninka. Na saboda haka kuɗin kaji na yafe.
Ka yafe?
Na yafe. Ni ma tafiyan nan da ni za a yi ta.
Allahu Akbar. Na gode sosai.
Ni ma insha Allah tafiyan nan da ni za a yi.
Ha, na dole shi za mu zaɓa shekara ta 2023, shine zaɓin Kano insha Allah.